Zare da abawa su ne ke ɗinke hula. Yaro da nagarta shi ne ke share ƙwalla. Ka nemi halali ai yafi a ganka a maula. Na sanya digina na gane ina ya fi kalla. Ku duba kulo Allah ya yarda magajin malam yake.
Rayuwar celebrities abin sha'awa, ka gansu tsatsaf abinsu, ga kuɗi ga fim, komai dai ya ji alaji. Kamar yadda ka faɗa, mutane da dama za su yi tunanin kamar celebrities ba su da wata matsala a rayuwarsu, amma kuna da labarin cewa celebrities su ma suna da wato suna fuskantar matsaloli yayin gudanar da rayuwarsu ta shahara? Na san mutane da yawa za su karyatar da ni, amma kun san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani tare da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu. To madalla masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Mahangar Zamani. Kuma a yau bakin nawa dai shahararrun mutane ne wanda a tunanina dai ba ma sai na gabatar da su ba, saboda yawancin mutane a arewacin Najeriya sun san su, amma dai duk da haka zan gabatar da su. Da farko ina tare da Malam Ali Isa Jita, wanda yawancin mutane suka fi sani da Ali Jita. Ali Jita shahararren mawaƙi ne a arewacin Najeriya wanda ya yi waƙoƙi da dama musamman kan soyayya da rayuwa da neman zaman lafiya a Najeriya, kuma ya shahara sosai ta yadda har ya tsallake ƙasashen waje don yin waƙoƙi. Barka da zuwa Malam Ali.
Ina godiya Hajiya Madina.
Sai kuma Maryam Booth, wadda mutane da dama suka fi sani da Dijangala. To Maryam dai shahararriyar 'yar wasan fina-finan Hausa ce. Maryam tun tana 'yar ƙarama take cikin industry, za a iya cewa ma a cikin harkar ta taso. Barka da zuwa Maryam.
Barka dai.
Yawa. So zan fara da kai Malam Ali. So kasan mutane da dama wato kyawawa ko kuma ni'imomin rayuwar celebrities kawai suke gani, sai su yi tunanin kamar ba ku da wata matsala ko ba ku da wani abin da ke damun ku a rayuwarku. To a matsayinka na wanda ya shahara, ka gaya mana waɗanne irin ƙalubale kuke fuskanta a matsayinku na celebrities yayin gudanar da rayuwarku ta shahara.
To alhamdulillah, na gode da wannan dama da kika bani Hajiya Madina. Kamar yadda na sani, Maryam ta sani, ina ga kamar mun fi kowa matsaloli ta yadda muke gabatar da rayuwarmu a cikin al'umma. Shi abin da ake kira fame da Hausa me za a ce mishi?
Ɗaukaka.
Ɗaukaka.
Ɗaukaka, shahara.
Shahara. To in Allah ya baka, mu muke nema. So wani zaki ga Allah ya bashi ya tafi da ita, ba ƙaramar jarabawa ba ce. Wani yana iya cin jarabawar, wani kuma sai ki ga bai ci ba. Wani zaki ga an sai ya zamanto mu a wannan zamani. Ni dai abin da nake duba kenan. Allah ya bani baiwar, sai na duba a baya su waye Allah ya ba su irin wannan baiwar, ina ta kai su shekaru kamar 20 zuwa 30 da suka wuce. To sai na yi lissafi na anan, sai na ga in Allah ya baka baiwa kai zaka nema. Wani sai ka ga an bashi ya gaji da ita, da yanda yake magana da yanda yake mu'amala da mutane, a nan sai Allah ya ƙwace wannan baiwa da ya bashi. Ma'ana kaga bai gode wa Allah ba, bai kuma riƙe wannan baiwa da muhimmanci ba. Wani kuma za ki ga ya riƙe ta har yau ana damawa da shi. To duk na sa wannan a mizani na auna sai na tafi da rayuwata. Kika duba na kai shekara aƙalla 20 ina cikin wannan harka ta industry ta waƙe-waƙe da wasan kwaikwayo. Amma har yanzu ina yi. Sakamakon na san ta yadda zan tafi da ita wannan baiwa da Allah ya bani. Na auna rayuwar mu ta kashi-kashi biyu ne. Akwai wacce muke yin ta a gida, akwai kuma wacce muke yi a idon jama'a. So akwai challenges, akwai matsaloli da yawa da muka fi suke tunkarar mu ko kuma muke tunkara fiye ma da wanda bai da wannan ita baiwa da muke da ita, ta yanda za ka yi mu'amala da iyalinka ma a farko na gida, ko iyayenka sai mu'amalar ta canza, da 'yan uwanka da saura, da tunani a kanka cewa kai ka zama wani. Kuma ba mutanenmu ba su bambance baiwa Da kuma arziki. Wani zaki ga yana da baiwa, ba arziki ne da shi ba, wani kuma an haɗa mishi biyu. So yawanci ba a bambancewa, ana ganin in ka samu ɗaukaka, ɗaukaka tana zuwa da arziki. Ana samun kuma akasin haka. Kana cika ki da surutu ko na ce?
Ina son in gane, to kenan kana nufin mutane duk inda suka gan ku kenan za su yi tunanin kamar in sun nema abu a wurinka dole ne ka iya yi musu?
Ba ma mutanen gari ba, dole akwai mutanen gari, akwai challenges da yawa. Ko gwamnati, iya abin da muke going through kenan. Saboda kowa yana ganin ai an san ka, kuma wataƙila muna nuna rayuwarmu a social media ta irin su yanayin sa kayan da muke yi, motoci da muke hawa.
Da kai maganan kaya ma, yanzu na san cewa idan kamar ko harkar social media ko harkar shiga public kenan, public appearance, kana iya maimaita kaya?
Nakan maimaita saboda kayan da tsada. Amma bayan 'yan watanni, gane in na sa wannan yanzu, ba kun ga wannan ba, yanzu kin ga kin tashi wannan kaya daga aiki. Ana gani na da su, wata za a ce ai a wannan program ɗin Madinan su yasa. So akwai mutane kuma masu irin wannan tunanin da sa ido a kai, suna lura da shi. Amma ni bana ɗaukan shi wani abu ne. Na ga dama zan iya sa shi gobe in je program da shi. Zan iya sa kaya yau in yi wani program ji gobe ma in sa. Ma'ana in dai kayan na ji sun yi mun. Kin san akwai kayan da zaka sa a jikinka ka ji kai kanka kana jin daɗin su. So ni bana ɗauka wani, amma akwai wanda shi kullum yana so ya canza kaya. Wardrobe ɗin mu ga sun cika fal. Sai shekara shekara muke yawa shiga mutane.
To Maryam, bari in dawo gare ki, ke kam kamar yadda na faɗa ɗazu, na san a cikin fim kika taso. Kasancewar mahaifiyarki marigayiya, Allah ya ji kanta, ita ma ta yi harkar fim, sanadiyar haka kuma brothers ɗinki yawancinsu suna cikin harkar su ma tsundum. To ki gaya mana yaya kike tafiyar da rayuwarki tun kina 'yar ƙarama a matsayinki na shahararriya?
Well, kamar yadda yayana ya faɗa, kin san a gabansu na taso. To, rayuwar industry da kuma personal life abu ne mai wahala. Tunda ba ka iya bambancewa. It's a very tough abu.
Abun ya cakuɗa.
Ya cakuɗa. Tunda wani sa'in mutanen wajen gari, kowa in yana kallon ka yana maka kallon kuɗi. Duk wanda zai ganka zai ce bani. Duk wanda zai ganka zai ce bani, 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 bani. Wani sa'in kuma duk wanda zai ganka zai ce hoto. Ba sa iya gane kan cewa wani sa'in kana cikin mood ne na gari, ko kuma irin cikin farin ciki kake, ko kuma a'a, cikin baƙin ciki kake. Irin wa'annan.
Yanzu da kika yi maganan hoto, ta yaya kike wato handling irin wannan? Wata rana kin fita, wata rana ƙila ba kya cikin farin ciki ko ba kya son haɗuwa da mutane kawai. To idan kika je wuri, dole na san mutane ƙila za su yi miki ru'u a kanki haka. To yaya kike yi idan ba kya cikin mood ɗin?
Wani sa'in nakan ce musu na Allah ku yi haƙuri. Amma kisan wasu ba sa fahimta. Wani sa'in za ka yi yaƙe. Yawanci yaƙe za ka yi kawai. Wasu to ya za ka yi?
Sai kai ta murmushi.
Kai ta murmushi.
Ko baka cikin mood sai ka zama cewa saboda shi
Ko baka cikin mood, dole sai ka dole ka kai haƙuri saboda jama'a rahama ne, dole ka haƙura.
ɗan kallo tunanin shi yanda kai ke ganin ka.
Shi ɗan kallo kawai yanda kai suke ganin ka a fim, dole ka san shi.
Eh, shi ma ya ɗauka ka san shi. Eh.
To dole sai dai kai wannan haƙuri.
To da kike ƙarama fa, da yake kina cikin harkar tun kina 'yar ƙaramaki, to yaya kika yi fama da mutane tun kina 'yar ƙaramaki?
Tun ban sani ba har na zo na fara sani, na fara ganewa. Kin ga to mama na Allah ya ji kanta, tana yawan ganar da ni irin wannan abubuwan. Ga su yaya na shi ma suna yawan ganar da ni, su ce min kaza da kaza. Wani sa'in in mun na fita da su zan iya musu complain, in ce musu ni fa an dame ni, ni fa an kaza. Za su ce min ke zo nan, ba haka ake yi ba, jama'a rahama ne, ki dinga farin ciki, ki dinga son yan uwanki, kaza kaza, kowa na gani dan uwana ne, to irin wannan abu.
To ɗazu kin ji na tambaye Malam Ali batun maimaita kaya. To ke ya kike fama da wannan matsalar maimaita kaya ko kuma ba kya maimaitawa ki?
Yawanci gaskiya kaya it depends. In na samu kaya da suka yi min ina maimaitawa. Ina maimaitawa, ina son yanzu misali in na samu suturar da ta yi min, ina yanzu kin ga wannan kayan ina son su. Na maimaita sun kai suna. Amma yanzu misali idan na ce nan da Kamar shekara ɗaya, biyu, uku, ba zan maimaita kayana ba, zan maimaita ba. Saboda idan na ce ina son kaya a bani kaya kyauta, kullum zan samu wanda za su dinga bani sababbin kaya kullum kyauta.
To kamar kina nufin rayuwarki ta kullum kenan zaki iya maimaita. Kamar yanzu show in nan da kika zo ko kuma akan shafukan sada zumunta, kina maimaita kaya?
Ina maimaitawa.
Kina maimaita?
Ina maimaitawa.
To Malam Ali, ɗazu ka yi magana batun mota. Kana so ka yi magana batun mota har na katse ka na je wurin Maryam. To idan zaka shiga mota, kana iya shiga mota haka nan kawai ko kuma sai da tint?
Dole sai da tint, musamman a gari irin na Kano. Da in kika duba duk junction ɗin da aka tsaya akwai matasa masu siye da siyarwa wurin 100 ko 200. To muddin suka gane ka ba tint a mota, to ka shiga uku.
A'a.
Ko ka ƙi ko ka so, sai ka sauke musu glass.
A'a, in ka sauke glasin, to me suke so?
Wasu su gaisa, wasu su ce su tura ma kayan su na siyarwa, wasu su ce ka ba su wani abu. So sai ka sauke in ba tint ɗin ba. Lokacin da ban sa tint ba, kawai ina so in fita haka ina ganin gari, na sha wahala. Sai ya zamanto mota ta sun gane ta. Duk junction daga nan ban ma suke ganewa. A ce ai ni ne, sai ki ga wani daga nesa fa an taho an sa min kaya. Wani lokacin sai na wuce ma saboda ba kuɗi a hannuna, ban da cash. Su kuma in ga ba wai transfer ko POS za ka yi.
Ka san yanzu mutane suna yawo da POS, kana samun masu zuwa su cinna maka POS?
A nan ba su da shi gaskiya. To sai na je na da ce nawa ne, in bibiya in bibiya. So sai tint ɗin da na sa sai na zan samu kwanciyar hankali. Zan zo ina ta ganin su, su ba sa gani na. Ina dariya ta ciki. So duka mutane, abin da dai nake so in faɗa a nan, ba ka iya da mutane. Saboda mutanen da yawa gari kowa ya san ka, rayuwa ce wacce mu kaɗai muka san me muke going through cikinta. Wani lokacin baka cikin mood ɗin da ma kake so kai wasu magana. So ni da na duba sai na yi making gidana ya zama comfort zone ɗina. Na yi studio a gida, na yi duk wasu abubuwa. So ina Kano ba lallai in fita ba. Wataƙila sai dare ko ina da wani abu dai mai muhimmanci da zan je ne. In babu, zan zauna a gida. So in kuwa na fito, dama na san me na tara. To sai in ta yaƙe baki ina dariya duk wanda na gani. Yan hoto ne in leƙa.
Wato kai ta yaƙi.
In yanzu zan je event, to na san dama me na taka. Za a yi hoto kamar guda 100, 200 ko 500 da ni. Duka in kuɗi nake karɓa, a ce duk hoto ina karɓar ₦100 ko 200. Kuɗin da yawa. Musamman in kika bar kamar ƙasa irin Najeriya ka je Niger, Ghana, Kamaru da sauransu.
Wai.
To su suna son hoto su. Su kin ga a Najeriya akwai mutane da zaka ga suna ɗan jan aji. Sun san kama wani zai yi fuska wannan wannan.
A kasan mutane ai mutanen mu.
Eh, musamman namu ma. An san ka ana share ka.
Za ma a ce wani ma da gangan zai ce ban san ka ba, ban gane.
Ai wannan eh. To su can ba su da wannan ɗabi'a.
Wani ma sai ya
In suka
Wani ma sai ya ganka zai ce wannan kamar ɗan diraman nan, kamar ɗan diraman nan, ɗan wasan Hausan nan, ɗan diraman nan ko ɗan diraman ɗan diraman.
kamar ɗan draman nan ko yawwa ni na faɗa. Eh, eh, kamar shi ko kamar wa ko kuma in ya ji wani ya faɗa. Wani zaki ga ko wata ta gani kuma ba ta ɓoye ba, kawai zuwa ta faɗa.
To Maryam, kin taɓa zuwa wata ƙasa kika fuskanci, wato kika haɗu da fans? Kin taɓa? Me yasa ke dariya?
Ƙasa biyu.
Eh? To, bismillah.
Kin ga akwai sanda na je Nijar. Wani ya ce min ke Dijan Galata dan ƙani yake zo nan, na sa kuka.
La ilaha illallah. Kina shekara nawa lokaci?
Tana yarinya sosai.
Na dinga kuka. Na dinga kuka. Na je na sami yallaɓai Ali Nuhu, na ce ban masa komai ba, wannan ya sa na gaba ya zage ni ba, gida nake son tafi.
Sai. Sarki.
Sannan muna a Saudiya muna umra, mutane a sai a ce muna ɗawafi, sai wata take ce mu wai sai lallai in bar abin da nake yi in zo mu yi hoto, in zo mu yi hoto.
A cikin ɗawafin?
Na ga ikon Allah. To irin wannan abun kaga kan haɗu da crazy fans irin wannan. Akwai so many wannan abubuwa da suke faruwa, kana ganin irin wannan situations.
To Malam Ali, bari mu zo ga ɓangaren iyali. To yanzu kai za ka iya ɗaukan yaranka da kanka, kamar ka kai su makaranta ko kuma ka ɗan fita shaƙatawa da iyalinka kai da kanka, kamar ku ɗan je park haka?
Nakan je weekly haka ko after a month, tunda ba kullum zan ce ba. Kamar kai su makaranta ko ɗauko su. Kaiwar yana min wahala da farko ina kai su. Ɗana na farko Lokaci a fan ni nake kai shi kullum, kusan kullum ni zan je na ɗauko shi. So daga baya yanzu 'ya'yana biyar, nakan je wani lokacin ɗauko su tunda ina gida, in ina gari kenan. So duk a makarantar tasu ma an san su. Akwai ƙawayen wanda zai ba su fi shekara 8 ba, ta 'yar auta Aisha. So in na je ɗauko ta ranar dama da safe ina bacci za ta zo ta ra'a a kunne ta ce, "Ka zo ka ɗauko mu yau." So ta gaya ƙawayenta zan zo, ko kuma wasu ƙawayenta sun ce babanki ya zo ya ɗauko ki mana. Kin gane? Su je a ce ga Ali Jita dai ya zo school ɗin su. So in na je za ki ga ƙawayen da sun zo, eh, an rako ta. To ita ta cinye rana. Su kuma mazan za su ce wai 'yan ajinsu suna zagin su dan baban su Ali Jita ne. To yara su ma akwai envy irin wannan. Su ma suna yi.
Sosai, it happens.
So nakan kai su sometimes, kuma nakan ɗauke su in kai su park in je su yi wasa. Kuma duk irin abubuwan da ba mu samu ba muna ƙoƙarin mu ba yaran. Kar wani fim ya hana kawai kar ka ce dan kaya a ganka ko waye ka kasa irin ba wa iyalinka wannan lokaci.
Kaka eh.
So nakan yi ƙoƙari ko da za a ce a yi hoto ko wasu za su gane ka, me living normal life da kowa yake.
To kenan kana cewa kai kana samun duk da hakan nan, duk da rayuwarka ta zama celebrity ko rayuwar
Celebrities ɗin akwai bambanci tsakanin actor da mu mawaƙa. Su actors ɗin sun fi mu zama busy ta yanayin ayyukansu. Wani za ki ga a sati ma baya gida, baya tare da iyalin shi ko wata. Mun kuma namu mostly za ki ga event ne da zaka je kwana 2, sati, weekend ne, Saturday, Sunday. Ka da so muna da time da muke spending da iyali akan su, kamar Maryam kenan.
Kuna da ɗan time.
Maryam wani lokacin sai su bar garin ma a tafi wani ƙauye da su wata 2 suna aiki. So mu muna da wannan lokaci da muke so.
To Maryam, kwanakin baya dai na san kin kammala jami'ar ki ko? So na san watakila in kika je makaranta akwai wasu abubuwa da kike fuskanta saboda kina cikin fellow students ɗinki, like how did you, ya kika samu kika yi rayuwarki ta makaranta ba wata matsala har kika gama?
To abin shine na samu na yi experiencing rayuwa kamar yadda kowa ya yi experiencing, kowanne normal mutum zai yi, tunda ba a nan ne karatu ba, a waje na karatu. To na samu wannan opportunity ɗin, alhamdulillahi. Kamar yadda take karatu haka ne karatu, normal human being, alhamdulillahi. Tunda na samu na yi attending class ina normally, even though akwai mutanen mu a can yawanci sukan in ana class za su suna, in an zo presentation, in ina abu za su suna yawan cewa, in lecturers na cewa suna mamakin yadda nake speaking boldly haka da sauransu, sai su ce ai actress ce ni.
Za a tsaida ki akan
Sukan dan ɗauko wannan abin su dan so su cusa min shi. To alhamdulillah. So na samu dai na yi makaranta na fluently na har na samu na gama. Ban bari aiki na ya affecting karatuna ba.
To ina ji lokaci yayi da ya kamata mu je mu ɗan sha ruwa, na kamar Ali na jin ƙishirwa ko?
Ti zaki.
Tea zan baka, Maryam ke ba za ki sha tea?
Ni ruwa zan sha.
To shi.
Shi dai na san yana son tea.
To masu kallon mu, bari mu je mu ɗan numfasa, ku dakace mu.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai kuna tare da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani wanda ke zuwa muku sau biyu a kowane wata akan shafin BBC Hausa YouTube. To kamar yadda kuka sani, a yau muna tattaunawa ne kan ƙalubalen da celebrities ko waɗanda suka shahara suke fuskanta yayin gudanar da rayuwarsu, kuma ina tare da Maryam Booth da kuma Ali Jita. To Malam Ali, na san ka faɗa cewa ka yi aƙalla shekara 20 kana wannan harkar, wato harkar waƙa da sauransu dai. So kenan da girman ka ka shiga ka fara waƙa.
Bari na ce da girma na yanzu, da wayona ina shekara 39 yanzu.
Amma da wayonka. Eh. Yawwa, so kana da aƙalla shekara 19 ko 20.
Ina nan Maryam, to ran da Maryam ta fara fim a gabana ta fara tana haka.
Allah sarki. So kenan kana da rayuwa kafin ka shahara.
‘Yar ƙarama.
To menene bambancin rayuwarka ta da da ta yanzu?
Akwai bambanci. Ai duk koke-koken da kika ji ana yi, mutum bare so ya koma wata rayuwar shi ba kafin wannan. Rayuwa ce kamar wanda ka taso baka san kanka ba, baka san ma future ɗinka ba. Yanda muka yi rayuwa, musamman mu 'yan shekaru 'yan 39 nan. Yaran yanzu za ki ga matasa suna ma ƙoƙarin su yi wa kansu wani abu ko a seta su akan layi. So mostly mu da muka taso 'yan shekarun can, wasa ne a gabanmu da yawa, ba mu ma san me a gabanmu ba. Waƙa dai na san ina son waƙa kuma ina yi, ina ɗauko waƙoƙi iri-iri ina yi barkatai. So ban san ita za ta zo ta zame min hanya ta cin abinci ba. Babana mahauci ne, so ina taya shi aikin fawa na nama. So I'm just an ordinary suya seller lokacin, ban san zan zama haka ba. Yana da suya joint, suya spot. So ni kaɗai ne nake jin turanci. Yana da shi a Lagos da Abuja. So ina zama da shi, interacting with customers da taimakawa wurin managing abu. Kin san yadda mutanen da suke, su kawai gargajiya gargajiya. So ina dai rubuta waƙa ta a gefe. Wani lokacin ya hana, baya son waƙa. Mahaifina baya son waƙa ko kaɗan. Da yake min maganar jita, ai daga baya ne da na zo na zama na ɗaukaka. Dan ina waƙa lokacin a gurin muna sana'a, ina zuwa makaranta. So abin ya yi min yawa. Sai na yi ƙoƙarin indulging sana'ar in koma makaranta, daga nan in shiga waƙa. Ina baki labarin rayuwata kafin fame, kafin waƙa. Ina ga lokacin yana Abuja sai na gudu Kano. So sai rigima, aka ce mishi ai guduwa ne dan kar in taya shi aikin sana'ar shi. Ni kuma na gaji ne, ba wannan ne a gabana ba, ba shi nake so ne ba, kawai waƙa ne. Amma lokacin ba ma wani mawaƙi da za a ce mai kuɗi ne. A arewacin Najeriya ba wanda za a ce yayi kuɗi da waƙa. So banda su Shata da a ce sun ɗaukaka ko sun zama wani, a irin dai waƙoƙi na zamani da ake, ba wani da za ka hanga ka ce yayi kuɗi, sai dai yayi suna. Inda in ma ka je ka gan shi, za ka gan shi da ɗan mashin yake yawo. Shi ma dai normal person ne haka dai, yana shan wahala, yana gwagwarmaya. So amma ni kuma wannan nake so. So akwai bambanci tsakanin rayuwa ta ta da kafin na zama abin da na zama da wanda na zama. Tunda waƙa ta sa an yi arziki, an taimaki iyaye, an taimaki 'yan uwa. Mahaifina tun baya so, sai da wata rana ya ce min, "Kaga Ali, sai da na so na hana ka waƙan nan. Yanzu ga waƙan nan ta zo ta riƙe mu." So na yi ƙoƙarin na nuna mishi good side na waƙan. Gina mishi gida, na gina mahaifiyata, na sai mai mota, ya dawo ya daina sana'ar, na ba shi kuɗi. Sai na ji da kanshi yana maganganu. So rayuwar dai alhamdulillah waƙa ta yi rana.
To a taƙaice akwai abin da kake kewa kan rayuwarka ta da?
Privacy kawai. Shi ne kawai zan ce na fita. Wani lokaci in na yi tafiya shi nake jin daɗi, in je in ta yawo a layi. Ba wanda zai ce Ali Jita, ba wanda zai kira ni, ba wanda ya sani. Amma apart from that, babu. Wannan rayuwa ta fi daɗi. Ai gaskiya ne ko?
Lallai kan tafi daɗi.
Wallahi.
A mana na ji kina wallahi.
Wallahi.
To akwai abin da zaki kara ne akan abin da ya ce? Na ga kina murmushi.
No privacy.
Privacy in ko?
Shi kaɗai.
Eh.
To na san da kika taɓo maganan privacy yanzu, kisan ina yawan ganin ki a shafukan sada zumunta, musamman a Instagram, amma kuma bancin haka ina ganin wasu accounts daban da suke buɗewa da sunanki har su yi chatting da mutane a yi tunanin kaman ke ce. Kenan kin ga an shiga haƙƙinki, an shiga privacy ɗinki. To ya kike fama da irin wa'annan catfishing ake ce ma abun ko?
Eh, ina struggling da wannan abubuwan da dama. Kuma ina yawan gaya wa mutane kan cewa duk account ɗin da ka gani, most especially Instagram, in dai babu wannan blue tick ɗin nan verification, to ba account ɗina ba ne ba. To duk wanda ya je ya yi maka, yanzu kin ga kamar Facebook account ina duk akwai Real Maryam Booth, shine asalin account ina na Facebook ina. Sannan abin da na saka a Instagram ina is aligned to abin da nake sa a Facebook ina.
Abin da kika saka a Facebook.
Kuma daga biography ina na Facebook ina zaka gane cewa yes, updated account ina ne. Shi ma I'm working on verification din shi. Sannan Twitter account ina ma I'm working, da ina da verification but aka ɗan yi suspending account ɗin, so suka cire blue tick ɗin.
Na gane.
But I'm working on shi ma.
Amma kina fitowa ki ce ki kamar na san wasu sukan fito su yi disclaimer.
Ina fitowa ina faɗa, ina disclaimer kan cewa, amma mutane ban san menene, ban san me suke nema su achieving akan buɗe account da sunan mutane ba.
Account da sunanka ba.
Allah ya gane da su gaskiya dai su gane.
To amin. To Ali, akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninka da ɗaya daga cikin fans ɗinka, ko na jin daɗi ko na rashin jin daɗi, wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka?
Well, sai dai na jin daɗi. Ni kullum na rashin jin daɗin ina ƙoƙarin in manta shi. Kin san akwai mutane iri-iri, in ka ɗau abin rashin jin daɗi yana affecting rayuwarka ma in general gaba ɗaya. So na jin daɗin na kan tuna akwai lokacin da na haɗa concert haka na show irin wanda ba a taɓa yi ba a arewa. Kin san kullum mu yawanci mu muke rena kanmu cewa ba mu iya yin wani abu ba. So wata rana sai na ce, sai 2018, yes, shekara 4 dai da suka wuce, na ce bari in haɗa show a nan Abuja a Transcorp.
I think ni ne kamata in hosting red carpet.
Ke ce kika yi? Baki ba?
Muka taho.
Late kika zo.
Na zo an tashi hold up. Ranar aka taɓa yin wani hold up na tashin hankali.
Da ba a taɓa yi ba, eh.
Ko ka zo da siren ma ba za ka wuce ba.
To amma a haka sai da na samu first ladies kamar huɗu zuwa biyar da suka attending show din. Ban taɓa expecting ba, daga manyan mata a ranar ma suka dinga siyan table na ticket, suka zo suka ba mu, suka zazzauna suka kalli show da mutanen gari da yawa. So abu ne da ba wani artist daga arewa bai taɓa yi ba. So wannan na ji daɗi wanda har yanzu ba na ga an mutu ba taɓa manta shi ba. Wannan shine babba. Akwai ƙanana da yawa da dama. So amma wannan ya nuna soyayya, an nuna ana jin daɗin abin da kuke, kuma na yi tunanin mu ne ba ma ba wa mutane wani abu da suke buƙata, kuma mu packaging kanmu yanda za su gan mu su ma suna kishin nasu. Amma ka yi abu mai kyau sai mutane su yi patronizing.
To kefa Maryam, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ke tsakaninki da fan ɗinki ko fans ɗinki da ba za ki taɓa iya manta da shi ba, bancin na ɗawafi da kika ba mu labari ɗazu?
Sai dai na jin daɗi, saboda za ki ga ina ma daga zaune, za ki ga fans ina suna yawan turo min da kyaututtuka, ban ma san su ba. Ni yawanci fans ina ma kyaututtukan da nake receiving daga gurin su, wasu ma har na san har in koma ga Ubangiji na ma ba ma zan taɓa haɗuwa da su ba. Na samu kyaututtuka kala-kala daga gurin fans ina.
Kamar waɗanne irin kyaututtuka ake miki?
Walau gold, English gold, kujera.
Kujeran maka ko?
Na samu kujera, na samu cakes, birthday cakes, na samu kuɗi naira 500 biyar, na samu, akwai sanda na yi posting account number, akwai wanda suka saka min ₦500, ₦1,000, akwai wanda ya tura min ₦50, akwai wanda ya tura min, all these small small little abubuwa wanda to me it means a lot, it matters, at least they tried.
Yeah. The matters.
Wa'annan abubuwan mutane wasu za ki ga kamar ba wani abu ba ne ba, amma ni to me it matters, saboda na san there is somebody out there that cares about me. Akwai kuma wasu za ki ga daga su Cameroon, daga su irin su Ghana, za ki ga in sun san akwai wanda zai taho wanda ya san, za su dinga turo da saƙunƙunan irin kayayyakin su na ƙasar su su kawo mana irin wannan abubuwan.
To masu kallon mu, da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma kafin mu tashi ina so in miƙa godiya ga manyan baƙinmu da suka yi ƙoƙari suka zo har ofishinmu suka ba mu lokacinsu. Mun gode sosai Maryam Booth da Ali Jita. Da fatan kuma idan muka ƙara gayyata ku za ku ƙara amsa mana. To da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu, mu haɗu a shiri na gaba kamar ko da yaushe. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.